Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira. A makon da ya gabata an ji mu tare da Farfesa Salisu Shehu, shugaban makarantar ci gaban ilimi da ke ƙarƙashin Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, inda muke tattaunawa akan ilimi ko karatun jami'a. Kuma mun ji matakai da dama da ake takawa da sharuɗa da ake cikawa kafin a samu shiga jami'a. To yau za mu ɗora akan wannan tattaunawa tamu da Farfesa Salisu Shehu. Farfesa, ina maka barka da dawowa wannan shiri.
Malam Salisu, ko in ce takwarana, assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Farfesa, mun yi doguwar tattaunawa wadda masu sauraro sun fa'idanta ƙwarai da gaske a kan wato yadda ake shiga jami'a. Kuma ka faɗi matakai da ake bi, wanda mataki mai mahimmanci shine jarabawar JAMB da ake yin ta.
Haka ne.
Jarabawar nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga wanda yake bibiyar shirye-shiryenmu. Abin da nake so ka ƙara mana haske shine dalilan da suka sa ko kuma manufofin da suka sa aka ƙirƙiro wannan jarabawa ta JAMB. Wannan ita ce tambayar da na so in maka tun a makon da ya gabata.
Haka ne.
To idan muka samu wannan kuma sai mu ɗora a cikin shirin namu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato muhimmin dalili na ƙirƙiro ita wannan jarabawa ta JAMB shine don tabbatar da wato tsari na bai ɗaya wajen samar da guraba ga yara a jami'o'i. Kada ya zamana, tun da Najeriya tana da yawa, sassa daban-daban, to kada ya zan wani sashe suna amfani da wani ma'auni, wani sashe kuma suna amfani da wani ma'auni na daban. To don tabbatar da cewa an samar da ma'auni na bai ɗaya, shi yasa aka fitar da wato misali wannan jarabawa ta JAMB. Ya zama na kowane yaro a Najeriya, kowace yarinya a Najeriya da yake so ko take so ta shiga jami'a, to ta tsari iri guda wato misali za su shiga. To amma banda wannan, wato za ka iya cewa jarabawar JAMB tana cikin tsare-tsare daban-daban da gwamnatin Najeriya ta fito da su don tabbatar da ɗinkewar ƙasa da haɗin kan ƙasa, baicin ƙalubale da ƙasa ta fuskanta da barazana da ƙasa ta fuskanta dangane da abin da ya shafi yaƙin basasa da aka yi. An yaƙin basasa ba da daɗewa ba. So don haka gwamnati tana neman hanyoyi da za a tabbatar da ɗinkewar ƙasa. Don haka sai ta fito da tsare-tsare daban. To har cikin ilimi, banda tsare-tsare na siyasa da mulki da kuma tsare-tsare na tsaro, to hatta shi kan shi wato tsarin ilimi sai da aka yi amfani da shi don tabbatar da wato ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Banda wato ainihin kwasa-kwasai da ake koyarwa na koyar da kishin ƙasa irin su civic education, to akwai kuma muhimman tsare-tsare wanda shike wato misali akan tsarin ilimin ne, amma kuma akwai manufar haɗin kan ƙasa tattare da su. Wannan jarabawar JAMB da ake yi bai ɗaya a ƙasa tana da wannan manufa ta haɗin kan ƙasa. Banda ita akwai sauran wasu abubuwa da suka shafi ilimi don haɗin kan ƙasa.
Akwai samar da kwalejoji na wato gwamnatin tarayya, su ne Federal Government Colleges. An kirkire su ne bayan yaƙin basasa don a samar da haɗin kan ƙasa. Sai zamana a wancan lokaci, lokacin da General Gowon ya yi jihohi 12, ka fahimta ko? Sai aka tabbatar cewa kowace jiha akwai federal government wato misali college. Sannan har zuwa lokacin da General Murtala Muhammad ya zo ya ƙara jihohi suka koma 19. To a jihohi 19 nan sai aka tabbatar a kowace jiha 19 akwai Federal Government College wacce kawai ta maza ce zalla. Akwai kuma ta maza da mata, sorry, ta maza da mata. Sannan kuma akwai Federal Government Girls College, ita kuma ta mata ce kawai zalla. Wannan kowace jiha aka tabbatar akwai. Sannan aka yi tsarin admission na wayannan makarantun ta yadda 'yan arewa yawanci za a ba su admission a federal government colleges da ke kudu, 'yan kudu za a ba su admission a wato kwalejojin da suke arewa. Haka aka rinka gauraya wato misali ɗalibai waɗanda sun taso daga firamare, aka je a haɗa su, Hausawa su haɗu da Yarbawa da Ibo da sauransu a makaranta tun suna matasa, idan sun haɗu da juna a makaranta sun saba da juna, don tabbatar da haɗin kan ƙasa. Wannan mataki ne da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Ina fata an fahimci abin da na ce. Kowace jiha akwai Federal Government College wacce ta haɗa maza da mata. To saboda wato ilimin mata yana cikin hali na ci baya, to sai zamana kuma banda Federal Government College da take haɗa maza da mata, akwai Kuma Federal Government Girls College.
akwai ta mata kaɗai.
Wannan kuma wato a kowace jiha waɗannan guda biyun haka suke.
Kuma ana ɗauko ɗaliban waɗannan makarantun daga kowane sassa na ƙasar nan.
Misali, in ka ɗauki tsohuwar Kaduna, jihar Kaduna, lokacin da take Kaduna da Katsina, sai aka yi Federal Government College wacce take haɗe da maza da mata a cikin Kaduna, Federal Government Girls College a Bakori, wadda Bakori yanzu tana cikin jihar Katsina.
Katsina.
Da can Kano tana tare da Jigawa. Federal Government College na Kano, Federal Government Girls College na Kazaure.
Kazaure.
Lokacin ana haɗe.
Ana haɗe.
Ka fahimta ko? Bauchi misali, Federal Government Girls College na cikin Bauchi, Federal Government College na Azare. To haka abubuwan suka rinka tafiya kowace jiha Don haɗa kan ƙasa.
Duk dan a haɗa kan ƙasa.
Haka kuma gwamnati ta fito da wato ainihin misali, kuma ko an ƙara state ko an ƙara jihohi daga baya, to duk sabuwar jiha sai an sake zuba waɗannan kwalejojin guda biyu.
Sai an ƙara.
Yanzu ka ɗauki duk sabbin jihohin nan da aka ƙirƙiro daga baya, sai kaga akwai waɗannan kwalejojin guda biyu domin tabbatar da haɗin kan ƙasa.
Ka Kamar ta Jigawar.
Yauwa.
Ta ita federal government sai aka ta Kiyawa.
Kaga ɗaya Tana Kiyawa.
Ita kuma ta Kazaure dama ta faɗo a Jigawa.
Dama tana nan. Tana nan a Jigawa.
Sai aka wa Kano wata.
Eh, wata da sauransu. Ina jin kowa Minjibir ne. Ka gane ko? To haka dai abubuwan suke suke gudana.
To farfesa, Lallai an yi amfani da ilimi wajen
Eh, banda wannan, haka aka fito da tsarin wato ainihin misali abin nan NYSC.
Shi ma wani ɓangare ne na
Ai mataki ne na shi ma ƙoƙarin haɗa kan ƙasa, shi NYSC.
Kuma yana da alaƙa da harkar ilimi.
Yana ko HND.
Tunda sai wanda ya yi digiri ko HND.
Kwarai da gaske. Ai da can kuma har da wanda suka yi NCE.
NCE.
Kwarai da gaske. To kaga duk waɗannan matakai ne. Da can kuma kowace wato nahiya tana da tsarin iliminta, ka fahimta? Lokacin da ake da region guda uku, nahiyoyi uku, da Northern Region lokacin da marigayi Sardaunan Sokoto yake jagoranta, da Western Region, ka fahimta ko, wanda Awolowo ke abin nan, sai kuma Eastern Region wanda
To kowace tsarin karatunta daban.
Eh, to sai aka zo aka yi UPE, Universal Primary Education, sai aka maida tsarin ilimi a Najeriya gaba ɗaya Ya zama ko ya koma bai ɗaya.
iri ɗaya.
Shine sanda aka fara yin wato abin nan class 7, ka fahimta ko? To sannan daga baya kuma da aka fito da tsarin 6334, sai aka maida firamaren aji shida.
Kuma duk ƙasa ne aka yi haka.
Duk ƙasa aka yi haka.
Ba a bar wata jiha ta ce ita aji bakwai za ta yi ba.
Duka waɗannan matakai ne na tabbatar da wato haɗin kan ƙasa.
Haɗin kai Da haka ne.
Wato kaga misali, Kamar yadda ka fara faɗa, an yi amfani da ilimi, aka yi amfani kuma da tsarin ilimi don a aikace, ba a nazarce ba kawai, a aikace a samar da yadda ƙasa za ta haɗe.
Na'am. To Farfesa, idan mutum ya gama cin wannan jarabawa ta JAMB kamar yadda ka faɗa mana, mataki na gaba shine kamar ko jaraba da ake ta gaba da JAMB, sannan sai a zo a ba yawa Eh, kuma wannan sharuɗa da aka sa, babu wata alfarma ko da wani yake da ita da zai sa a bashi gurbin karatu bai mallaki wa'annan sharuɗan ba.
Shiga karatu a jami'a. Ka'idoji, eh.
Dole sai mutum ya mallake su.
Haka yake.
Haka. To idan mutum ya samu ya ci duk waɗannan ka'idoji, wani lokacin ita hukumar JAMB takan ba mutum gurbin karatu, wato admission kai tsaye. Amma a makon da ya gabata ka ɗan fara magana ka ce waɗansu jami'o'in sukan yi fatali da wannan admission da JAMB ta bayar. Ita dama jami'a ba ta ƙarƙashin wata doka ta cewa in har JAMB ta ba yaro admission, to wannan admission ɗin ya tabbata?
Eh, wato kamar yadda na faɗa a wancan mako, kowace jami'a akwai ƙalubale da take fuskanta da kuma wato waɗansu wato mawuya wani hali mai wahala
wanda ita kaɗai ta san halin da take ciki.
E, saboda gwargwadon irin wato neman shiga wannan jami'ar da ake. Don haka yaro zai iya cika sharaɗi na samun shiga jami'a a wajen JAMB, JAMB ta bashi admission. To amma jami'a za ta iya sa waɗansu ƙa'idoji don ta ƙara tsaurara sharuɗan shiga ɗin nan gwargwadon irin matsalolin da take fuskanta. Saboda misali, jami'a za a iya ce mata a course kaza, ka gane ku, za ta ɗauki abin nan mutane 150, amma waɗanda suka nemi shigowa wannan course ɗin mutane 500 ne.
Kaga tana buƙatar tsaurara matakai.
To ita kuma JAMB, a cikin mutane 500 ɗin da suke neman gurbi a ita wannan jami'a ɗin, a wajen sharuɗan JAMB wajen mutane 320 sun cika sharuɗan a basu admission, sai JAMB ta basu admission daga wajenta. To amma wannan tun da kaga misali 320 ai sun fi 150 ɗin da aka yanke na gurbin da aka ba ma jami'a.
Kaga in ta ba 300 kai tsaye, 150 ma ba su da admission.
170. 320 ne suka ci.
To sai ta ba 300.
Sai ta ba 150. Kaga 170 gaba ɗaya ma ba su samu ba su da gurbi a wurin. Amma kuma JAMB saboda sun cika sharuɗan JAMB, ita JAMB ta ba su admission.
Ta ba su. Ta ba Ah, to amma shi dama admission ɗin nan, misali in ka kalli littafin da JAMB take sayarwa, wato brochure kenan wacce ake ɗaukan sunayen courses da yara za su yi, ai aka rubuta cewa jami'a kaza tana buƙatar ƙarin abu kaza, jami'a kaza a wannan course ɗin abu kaza take buƙata, wato banda ainihin sharuɗa na farko da JAMB take gindayawa, a wannan littafin akwai kuma sauran sharuɗan da jami'o'i suke gindayawa da suna ciki.
Eh, to misali, ai bari in baka wani misali na gwari-gwari. Yanzu muna shekarar 2016. Ka fahimta ko? To an yi jarabawa ta JAMB a shekara ta 2015, kuma jami'o'i sun ɗauki ɗalibai. To sai ya zan a kan irin abubuwan da ita jami'a ta fuskanta a admission na 215 na 2015, sai ta ga cewa ga matsaloli kaza, ga matsaloli kaza da ta fuskanta. Don haka sai ta faɗi sharuɗan da za a cika dangane da abin da ta gani a shekarar 2015.
Bayan an buga wannan littafin.
Sai ta tura ma JAMB cewa to ga wasu abubuwa da take so JAMB ta sa. To amma tun da ita rayuwa a duniya, ita duniya tafiya take, ba a tsaye take cik ba, ko ba haka ba? Abubuwa caccanzawa suke. Sai da aka zo jarabawar 2016, ka fahimta ko?
Na'am.
Da an yi jarabawar JAMB, mutane sun nema, amma sai kuma wasu sabbin, wato ani misali, matsaloli ko ƙalubale da Suka bijiro wanda ita jami'a da bata sani ba.
suka bijiro.
Ka fahimta? Kuma gashi waɗannan ba yadda za a yi sai ta fuskance su in dai tana so ta yi admission lafiya. To dole ta sake ƙirƙirar
ƙa'idojin da wani ya cika na cikin littafi.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka, Farfesa, baka gani ya kamata a ce
Misali, bari baka wani misali. Akwai daga cikin jami'o'i, wato misali, akwai wata tsangaya ta law. Ka gane ko? Kaga duk wanda zai karanta lauya dole ne sai yana da Turanci, kamar yadda muka faɗa Ba za a nemi mathematics, lissafi, a wajen wanda zai karanta lauya ba.
a baya. Haka ne.
Amma dole sai yana da Turanci. To wannan misali kamar a ce a 2015, wato shekara ta 2015 kenan. To amma da aka zo shekarar 2016, sai ya zamana wannan faculty ta law, tsangayar shari'a, tana buƙatar mutane 250 ne, gurbin da aka bata kenan.
Ita ma akwai wanda yake bata gurbi?
Eh, ai NUC ce take ba da gurbi.
Kowane course ga yawan mutanen da za a ɗauka.
Eh. Ka fahimta ko?
Na'am.
To misali, a bara ɗin nan ta samu masu neman shigowa su 600, ka fahimta? Sannan sai bana sai ta samu 1,000. Ba a canja ba, a ƙara mata guraben nan da aka bata ba.
Kaga masu bukatan suna da yawa.
Masu buƙatar sun ƙaru. Sai ya zamana in aka bi jarabawar JAMB kawai da kuma jarabawar WAEC, in aka bi jarabawar JAMB za a samu wajen mutane a cikin 1000 ɗin nan, za a samu wajen mutane wajen kamar 300 duk sun cika duk wani sharaɗi da kake nema. In misali dama wannan faculty na law ta ce 200 ake nema, ka fahimta? To ta samu wajen 300 waɗanda suke dukkaninsu suna da 240 zuwa sama a cikin 1000 da ta samu.
To kaga dole.
To ya za ta yi? Shine sai ta komo sai ta ce to a gaskiya dole a duba waye yake da English literature, banda English.
Sai a ƙara wani abu wanda shi ma yana da fa'ida a karatu.
Sai aka ce to sai mai a duba su waye suke da English literature, wato adabin Turanci. Sai kenan sai aka duba waɗanda duk suke da credit a literature, sai duk aka Sai aka fifita su.
A fifita su.
To daga nan, saboda wannan, sai ta sa wannan a cikin ƙa'idodinta suka zama sabbin sharuɗa na karɓa, ta aika wa JAMB. Bara yaro a bana ya nemi admission a wannan jami'ar, bai ga literature ba, ka fahimta ko? Bara wasu sun nema ba su da literature, kawai sai su aka ce ai dama tuntuna an riga an sa. So akwai wayannan matsaloli.
Amma Farfesa, ya kamata a ce akwai haɗin gwiwa tsakanin JAMB da jami'o'i idan lokacin ba da admission ya yi.
Wato Ana yi.
Wato abin da yake fin ƙarfin ɗan adam.
Wato Duk admission da kake gani da ake yi, ƙa'ida ce kowace jami'a bayan ta yi admission list ɗinta, ka fahimta, sai ta je JAMB ta yi defending, wato sai ta kare admission da ta yi.
Me yasa ta yi shi?
In ta ƙara, misali an bata 150 quota, wato guraba 150, sai ta ƙara biyar a kai.
Suka zama 155.
Da biyar. To in ta je JAMB wajen kare wannan, sai ta yi bayanin don me yasa ta ƙara 150 Da ɗaya da sauransu, ko kuma don me yasa gashi nan a cikin abin da ta zayyana na sharuɗa, amma ta zo ta ƙara wani sharaɗi, me yasa?
Ta wuce 150.
Ta yi bayani, sai ta yi bayani. Ba wai dole kuma ma wannan kare admission din ba dole ne sai in jami'a ta saba ka'idar JAMB ba, ka fahimta?
Eh.
A ka'ida ce zaunanniya, bayan an yi admission din duk jami'o'i Da sauransu.
Ka yi bayanin waɗanne matakai kai bi don a tabbatar da adalci da kuma cewa an bi tsari.
Sannan JAMB ta tabbatar maka da gamsuwarta Shine approval, ko ba haka ba?
Akan wannan list.
Akan wannan admission din da ka yi kafin a dawo jami'a ta saki admission din.
Sai a zo a liƙe. To idan aka saki admission, aka ba yara guraben karatu, za su zo su fara karatu.
Haka.
Ka san karatun jami'a ya sha bamban da karatun da yaro ya baro na secondary school.
Haka ne.
Wani tsari ake wa yaro don a cike gibin da yake akwai tsakanin karatun secondary da jami'a? Kamar wani dan ana dan ba da wani horo haka ko wani abu, ko kawai da yaro ya gama karatu zai fara kai tsaye?
Eh, wato da can kasan shine ake kafin a mai da tsarin shiga jami'a bai ɗaya ta hanyar JAMB, shine yasa ake da tsarin karatun share fage, share fagen jami'a. Duk kusan jami'o'i wato suna da wannan tsari. Zan baka misali guda uku. Kaga Ahmadu Bello ta Zaria tana da abin da ta kira School of Basic Studies, wanda yaro daga ya zo daga secondary school sai ya shiga School of Basic Studies, ya yi shekara ɗaya, a yi jarabawa, sannan sai in ya ci jarabawar Sai ya shiga ainihin department.
sai ya shiga jami'a. Wannan ko da wani irin sakamako ya samu a secondary sai ya yi wannan?
Sai ya yi wannan.
To.
Da can.
Da.
Amma in ya yi wannan, in ya shiga, shekara 3 zai yi.
Kai tsaye mataki na biyu zai shiga, aji biyu zai shiga.
Eh. Sai kuma Jami'ar Bayero ta Kano, ita kuma wajen irin wannan karatun na share fage kafin a shigo da wannan harkar JAMB din, ita kuma tana da tsare-tsare daban-daban har wajen kusan guda uku ko huɗu. In mutum ya yi ɓangaren Arabiya ne, ka fahimta?
Na'am.
Kamar ya yi Arabic Teachers College ko Higher Islam, sai ta tsara musu, sai ta sama musu wato abinda take kira six term pre-degree in Arabic, Hausa and Islamic Studies. Six term pre-degree, six term, term shida yaro zai yi.
Zango ne guda shida na karatu.
Zango shida, shekara 2 ne, ka fahimta?
Kowace shekara akwai zango uku.
Eh, in mutum ya gama sakandare ne amma kuma ya yi social sciences ko arts, sai ta shirya four term pre-degree in arts and social sciences, wanda ita kuma tana yin wannan a ƙarƙashin abin da ake kira School of General Studies. In kuma sciences yaro ya a secondary, Jami'ar Bayero tana da abin da ta kira a wancan lokacin six term pre-degree in science. Ka fahimta?
Na'am.
Shi ma zai zo ya yi six term pre-degree, wanda in ya gama zai shiga Faculty of Science ko ya tafi Faculty of Engineering. Daga baya aka zo aka yi medicine, sai ya shiga medicine in yi wannan six term pre-degree in science din. Ka fahimta?
Na'am.
Baicin an zo an fara abin nan din JAMB, sai Jami'ar Bayero ta daina waɗannan su six term pre-degree in kaza kaza din. Ka fahimta? Sai ya zamana da arts da humanities ana yin jarabawa, ana shiga through JAMB. Amma sciences, sai Jami'ar Bayero ta Kano ta ci gaba da remedials in science. Maimakon six term pre-degree, sai take kiransa remedials Na shekara ɗaya.
remedial in sciences.
Ka fahimta? Daga baya da abu ya zo ya fara tsauri, sai JAMB ta ce kai, duk fa wanda zai shiga jami'a dole fa sai JAMB. Don haka sai ya zamana duk wanda ya yi remedial din da, daga yayi an yi masa jarabawa, kai tsaye zai shige department ne.
To yanzu
Sai JAMB ta ƙe ƙasa ƙasa, ta ce wato doka ce, ba yadda za a yi mutum yaro ya shiga jami'a ba ta hanyar JAMB ba. Da haka ko ya yi remedial ɗin nan, Sai ya yi JAMB.
sai ya yi JAMB.
Ko ya ci jarabawa remedial kamar yadda da ake tsaye, to kuma sai dole sai ya ci JAMB. To ƙarshe dai dole Jami'ar Bayero ta Kano ta jingine wannan remedial ɗin kawai, ya zama na komai bai ɗaya ake yi.
Ake JAMB da shiga.
So yanzu gaskiya kawai daga yaro ya shigo jami'a, kai tsaye zai shiga level 1 ne, shekara ta farko. Ka fahimta ko?
Wato yanzu karatun ya karu.
Eh.
Da maimakon shekara 3 da in mutum ya yi,
Eh, yanzu 4 zai yi. Amma duka ba wani shekarun ba su canza ba. Ai da in mutum ya yi School of Basic Studies a ABU Zaria, in ya shiga zai shekara 3, kaga shekara 4 ne.
Hudu kenan.
Eh, yanzu kuma in ya zo kawai level 1, shi ma shekara 4 ne.
Wato shi wannan level 1, shekarar farko kusan Ana koyawa yaro waɗansu darussa da za su taimaka masa wajen fahimtar yadda karatun jami'a yake ne?
Akwai wannan. Akwai, zan zo bayani.
Na'am.
Maybe wato abin da ya kamata a nuna shine in yaro ya shigo level 1 kai tsaye, to daga lokacin da ya shigo zai shekara 4 har zuwa lokacin da zai gama jami'a, to ana so dole sai ya ci credit na course din da aka bashi. Aƙalla dole sai ya ci credit 120.
Me credit din?
Wato shine wato kamar gwargwadon wato yawan karatun da zai ɗauka a wani course.
Wani mizani ne na lissafi.
Wani Mizani ne na gwargwadon
lissafin yawan karatun da ɗalibi zai yi a kowace shekara.
da zai yi A kowace shekara ko kuma a kowane Zangon karatu, semester kenan.
zangon karatu.
Ka fahimta ko?
Eh.
To sai ya ci minimum, wato mafi karanci akalla sai ya ci 120. In dai lokacin da zai zo ya gama jami'a bayan shekara 4 bai gama cin credit 120 ba, to ba yadda za a yi ya fita daga jami'a.
Professor, Kafin nan.
Eh, kafin nan. Ok, to.
Za mu tafi hutun rabin lokaci.
To.
Insha Allah masu kallo da sauraron mu, sai a kasance da mu cikin wannan shiri na Musayar Basira tare da Farfesa Salisu Shehu na Jami'ar Bayero da ke garin Kano a Najeriya.